Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wani labari ne ɗaya daga cikin shahararrun malaman ƙasar nan ya ba da, Dr. Ahmad Musa, yanda suka yi tafiya kuma 'yan bindiga suka tare su. Kowa riga ya san irin rashin imani da rashin tausayi na 'yan ta'adda. Duk lokacin da suka tare mutane, in suka fara wannan harbe-harben, to fa ba wanda ya isa ya ce uffan. Tari idan kai, idan ba su yarda da kai ba, ba su yarda da wannan taron ba, za su iya harbe ka. Amma shi malam yayi ƙarfin hali ya magana shi da su. Ya gaya musu wasu maganganu waɗanda a ɗabi'a idan ɗan bindiga aka gaya masa irin waɗannan maganganun, to fa mai wannan maganganun kawai kwanansa ya ƙare. Tamam, malam ya gaya musu menene abin da ya biyo baya bayan ya faɗa musu waɗannan kalaman.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Don a yi wa'azi da shi. Na tafi Zamfara, dawowa ta kenan yanzu, na aje mota na shigo. Tunda mai tambaya yi tambaya. Muna kan hanya shekaran jiya barayi suka tare mu. A su kwane mun wuce su a wani wuri da bindigoginsu, muka ce wannan muna ga kila ko 'yan banga ne ko bindiga ba ta gaske ba ne ko ya aka yi. Aika muna wuce sai ga su suka rarrafo ta gudu suka wuce mu kamar an harba kibiyau, fiw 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 haka. Suka je can sai suka rihe hanyoyi, suka hidda bindigogi, ko fito, ko fito, ko fito. Muka fito, kowa ya kawo kuɗin shi, ko kawo kuɗin, sai zage zage zagi kaza, kuma kowane ido jajawur, ba mai hankali. Duk aka haƙa bindigogi, ku hidda kuɗi. To kuma dama kamin mu kama hanya sai da shi direba ya ce mun ɗan makara, wannan hanya tana lafiya ta lau, akwai masu patrol daga cikin su barayin, ana ta patrol ba a bari, amma galibi in dai har huɗu ta yi to sun tashi. Da haka tunda mun makara, kowa ya cire ɗan kuɗin shi da wayoyin shi sai a ɓaɓɓoye. Ya amsa ya sa leda dai kukkulle mana duk aka ɓaɓɓoye. Sai ce to amma kada mutum ya taba ko kabo, a ɗan rage wani abu. To ina da 'yan 200 guda biyar da wasu, sai na abin nan suna tsaye da mutu, a kawo kuɗi, a kawo kuɗi. Sai na hiddo na wanda ce to ga su, kowa hidda na shi ba da, ina wayanku? Sai ɗaya dibe ce kai ka ce baka da waya, tana ina? Ya da kai za a tambaya. To sai ce au to ai duk jama'a duk kowa ya huta, mu ɗauki wannan duk ku bacci aji. Alhaji hau babur, hau babur mu je daji. Ce to wallahi sai ka bashi kanka, wallahi ana ganin ka, wallahi sai an mashi kuɗi da yawa. To sai dai aka yi ta abin nan. To ya ce hau babur, sai ja baya, sai haka bindiga, hau babur. Na ce wallahi ba na hawa. Ya ce wallahi sai ka hau. Na ce wallahi ba na hawa.
To me kake nihi yanzu? Na ce wa'azi nake so in maka. Ya ce wa'azi? Na ce wa'azi ƙwarai ko. Na ce ai ni malamin ku ne, sani ke ba kai ba, kuma malamin ubangidanku ne. Da san ubangidan wanda ke riƙe da yankin na san shi. Sai na ambace shi, na ambaci wasu. Sai ya ce to. Na ce ka san Halilu Buzu? Ya ce ƙwarai ko. Na ce to ka tambaye shi, ni malamin shi ne. Sai kira ɗan uwan da ya ce zo ga malaminmu. Sai ya zagayo, sai ya ce ni za a gaya ma Allah? Ni za a gaya ma Allah? Na ce ba a gaya ma Allah, kai ba musulmi ba ne ba? Wallahi sai na gaya maka Allah. Shi ma sai ɗan sauke bindiga da ya haƙe ta haka, wancan suna can tsallake. Sai na fara wa'azi, ya kamata ku ji tsoron Allah, rayuwa ba ita kenan ba, kaza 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 kaza. Suna hayaniya, sai na ɗaga murya ne wata ya kabara mai ƙarfi haka, sannan sai na ci gaba. Wallahi malam, mu gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fa an sahahu, na rantse da Allah haƙuri suka yi ta bani. Malam ayi haƙuri, da Allah shiga mota, ayi haƙuri, Allah kiyaye hanya. Na ce amin. To amma kuma magana yan kayayyaki ma malam Allah dai ya kiyaye, ayi haƙuri, a dai mana addu'a, Allah shirye da mu dai malam, a dai mana addu'a. Na rantse da Allah haƙuri suka yi ta bayarwa. Shi yasa manzo Allah yake cewa kai masu nasiha. Wallahi in ka buɗe kalmar nasiha jikinsu sanyi ke lakab. Kuma haka na gani, yadda ka san an yayyafa masu ruwan sanyi, wallahi ba mai iya kataɓus. Annabi ya yi gaskiya. Sau da yawa akan ce wato na shajin a ce malamai wani asiri ke gare ko wani kaza. Ashe wannan kalmar dai ce, in ka ambace ta sai ka ga Allah ya jefa wani irin firgici. Kuma dama can mun yi ido huɗu da wani na harare, wata irin uwa harara. Shi sai ya ji saƙon ba lafiya ba, to ba zai yi ba a tsaye da mutane haka duk wanda muke tare. Wallahi sun nan ma'aikata na ɗauka muka je can santa mu ta da'awa ta can Zamfara, wallahi sun rikita mana mutane gaba ɗaya, ba wanda ke cikin haicin shi, kowa ya ruɗe. To wannan ruɗewa ita suke nema, mutum ya rikice ya rasa abin da zai yi. Amma ganin yanayi na dibi wancan ina tsammanin babba ne na hararai, duk ya kwance shirin. Sannan maganan wa'azi zan yi, sai ta sa kuma duk abin ya zama sabo. Nasiha zan maku, wa'azi zan yi, a'a kamar ya wa'azi, kaga wani abu ne. Wato mu roƙi Allah, mu kuma wato dogara da shi. Duk sanda wani abu ya taso, duk komin fitina ta same ka a natse, wallahi za a wanye lafiya. Kuma haka aka yi. Yanzu akwai kawunmu da Allah ya masa rasuwa a shekaran jiya, sati guda, hanyar ya bi shi ma da yamma ya haɗu da wannan da ake ce musu 'yan kwacalan nan kamar kusan sau uku, amma suka firgita shi, suka ruɗa shi. Ƙarshe da ya isa gida kwana ɗaya bayan wannan Allah ya masa rasuwa. Dama yana da hawan jini da yawa. To irin wannan barazana 'yan uwa da sauransu yana da kyau duk wanda ya ambaci Allah ya samu natsuwa cikin ambaton Allah. Innal ladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kuma in ka ambaci Allah ka yadda. Na caji kai na sadda na ga sun fifito, na ce azkar ina na sahi na ka samu eh na yi, ayatul kursi na samu eh na yi, bismillah allazi la yadurru ma ismi na samu eh na yi, hasbunallahu na yi. Nace to wallahi ba abin da zai faru. Muna ga mu sauran wannan mutane, in dai mun yi abin nan, kai ko ba ku yi ba ko ni na wakilce ku, wallahi za mu sha, kowa ya natsu, ba abin da zai faru. Wala abin da ya faru kenan. Sai dai abin da suka ban mu da shi ko suka bar yan uwa da shi na bugun zuciya, ba daɗi kai ta gwada mutum da makami za ka harbe shi ko na ba daɗi wannan. Amma dai lafiya aka wanye. Wannan dramar shekaran jiya aka yi ta ran talata. Kuma sannan da na isa can muka je ana ta ayyuka wajen dawa, aka dinga bani shawarwari ka sake hanya aiwaye. Na ce wallahi wannan hanyar zambe ita zambe wallahi, tun daga mutane duk kowa na bi abin tsotsai ne. Har ina ba ma wanda ya matsa mana abin, ina gaya masa, na ce wane da wane da wane da wane da aka ɗauke su a hanya aka ɗauke su, duk a gida aka ɗauke su. Tun tsotsan ya kama sai a zo gida ɗauki mutum.
Haka hanya dai ga ta Allah ce, za mu yi abin da Allah ce ayi ayi. Abinci ko ba a fasa ne ba, hidima addini sauran kai kuma ba a fasa yi. Abin da hali shi kenan ayi. In Allah ya tsare mu.
Allah mai iko, wannan labarin yana ɗaya daga cikin labarai masu ban mamaki, a iya sa shi a cikin jerin labaran ɓarayi masu ban mamaki. Sana iya sa wannan labarin a cikin jerin labaran jarumtar malamai ko karama ma ta waliyai a wani lokacin ba sa kyautata zato da muke yi wa shi malam. Duk da yake ba ma shaida a ƙidar Ahlus Sunna mu cewa na wali ne. To amma dai alama ce ta cewa salihin bawa ne zai tsinci kansa a irin wannan yanayin, ya bi irin wannan hanyar kuma ya tsira. Kamar da na gaya muku, mutanen suna da girman kai, suna da rena mutane, kuma da yawa daga cikinsu ma suna cewa su fa ba san wani abu na addini ko wani abu makamancin haka ba. Kamar da na ci karo da wani bidiyo ana tattauna da wani wanda ya riƙa faɗin cewa su fa ba su san wani abu ba, wani abu haram a wajen su, ba wani abu halal.
Ni a wajen mu ba haram ne.
Ba haram? Kai. A wannan kuna jin daɗin ku ya.
To ni ina da malumi ne?
Ba malami?
Ba da malumi. Malumi wajen Kanuri, wajen ku.
Kanurai ne malamai.
To kaga duk mutanen da irin wannan ita ce ɗabi'ar su, kuma wannan shine tunaninsu, kuma wannan shine iyakacin matsayinsu, matsayin wannan duniyar a wajen su, komai halal ne, babu wani abu haram. Da yawa irin waɗannan ba maganar sallah, babu maganar azumi, addinin ma kai ne ka jiyo kake yi shi, su ba ruwansu. To har ka faɗa musu irin waɗannan maganganun kai nasara ire-iren su, ba shakka wannan ya cancanci a yi wa Allah godiya bisa dace da ya ba da da wannan nasara da ya ba da. Kuma shi malam a ƙara kyautata zaton wala Allah, muna ƙara kyautata zaton cewa kyawun alaƙarsa da Allah shine yasa maganganunsa suka yi tasiri akan waɗannan ɓarayi. Duk da yake ɓarayin kala-kala ne, ba su taru sun zama ɗaya ba. Wasunsu ba sa raba kasu wani ɗan nau'i na ɗan karatu, waɗanda suke shiga harkar da zallar jahilci, akwai waɗanda kuma an sani an take. To duka dai dama Allah ya yi gaskiya da cewa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ko gaya masa magana mai taushi, wataƙila ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Ɗabi'ar ɗan adam ce, ko da ya taho da zafi-zafi, idan ka nuna masa kalamai masu daɗi ka ɗan tausasa, to kuma sai kaga ka samu kansa. Ɗabi'ar mutum ce. To Allah ya sa mu dace, muna roƙon Allah ya tsare mu ya kuma ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.